Ko da ba za ka bi duk alkhairan da yawa ba, muhimman ababe na alkhairi, to ka riƙa yaba mata. Ta yi sallah akan lokaci, sai ka yaba mata. Ta tashe ka zuwa sallah, jazakillahu khairan, zadakillahu ilman wa imanan wa ikhlasan, yi mata addu'a sai ta ji daɗi. Ka yi laifi sai ta ce maka, mai gida kaza ne, yi mata addu'a ka ce na gode, kai ina jin daɗin ki, kina gyara min kurakure. Kar ka nuna wai kai din kai ne, in gode mata kan kusa ta gyara maka, kuma ka ba ta dama ga ma ta gyara maka. Gode wa dan adam da ya alkhairi wajibi ne. Ga hadisi riwaya na Imamu Abu Dawud rahimahullah, manzon Allah ce wayi sallallahu alaihi wasallam, fala yashkuru Allah man la yashkuru nasa. Bai gode wa Allah duk wanda bai gode wa mutane. A cikin annas wanda ya fi kowa kusanci da kai iyalinka ne. Sau nawa ka gode mata? Kar ya zama za ka yi magana akan sharri, alkhairi ba ka yi. To alkhairai idan sun yi, mu yaba musu. Duk abin da ta yi faranta maka rai, na abinci ne, na tarbiyyar yara ne, na yin ibada tsakanta da mahaliccinta ne, na kyautatawa gare ka ne, na baka shawari mai kyau ne, yi mata godiya akan wannan. Wannan zai baka dama in ka kuskure kai magana, in tana da hankali da basira sai ta fahimce ka. Amma in baka godiya akan alkhairi, to kuma ba za ka yi magana akan sharri ba. Na bakwai, at-tajammul laha, shine yin gaye gare ta. Wani idan ka gan shi a gidansa da iyalansa, kayan da yake sayar da kasan kwasan kwata yake ko kashi, yadda kasan shi ne shugaban 'yan kwasan kashin Najeriya gaba ɗaya. Za a ga shi daman kayan gida tukuna babu yadda suke, yadda kasan talakan Afghanistan ne kwaɓe yadda su ya ɗauko saka, amma in zai fita waje zai gaye. Wannan ba daidai ba ne. Yadda suke mana gaye a gida, to kai ma sai ka yi gaye gare ta. Idan ba ta gaye a gidan, sai ka gyara mata yi gaye, kuma kai ma sai ka riga mata. Kawai ka yi gaye, ka ɗauko hula lafiyayya wanda ta sha staci, ka karya ta ka ajiye, ka ɗauko turare ka ajiye shi, ka ɗauko kaya wanka ko ka ajiye a gefe, ka ɗauko ma abin da baka saba sa ba, glasses, ka ajiye, in ma akwai zoben azurfa ɗauko ka ajiye, ka yi ta tarawa. In ka gama tara, ka ce a samu ruwa na wanka. Ka saba wanka a buɗa, sai ka ce in bokiti guda za ka yau, mai gida, ina za a je ne? Ina za a je? Ka ce bari kawai ki gani, wannan yau duk naki ne, nawa eh naki ne. In ba yi wa gimbiya ba, to wa za a yi ba? Sai ka je ka yi wanka, sai ka fito, sai ka saka kayan, sai ku zauna ku yi taɗi. Yanzu ta gane wai ita ma ta kai a mata gaye, to encouragement ne, ita ma sai ta ci gaba da yi. To amma mafiya yawa masu addini, in ba wanda suka dan samu takaddum a rayuwa ba, da dama sun ɗauka ba wa mata gaye. Yadda yake a masallaci haka yake a gidansa. Ya zo masallaci ya shigo a kuntume, tun bai shiga sahu ba kafa sai ya kallon alƙibla zai lankwasa ta, tun daga ba haka yake tahowa. Ya zo da asuwaki yana ci yana tuƙa, kamar sallama ya amsa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai duk wani harafi sai fitar da shi da ƙarfi, yadda ka san da mechanical ababe bakin ke aiki. Ga fagen Qur'an ya dora, ga shi da yan kalmomi kaɗan, assalamu alaikum, jazakumullahu khairan, ya koma gefe na fila. Wai a ɗakin iyalinsa ma haka ina ba lafiya. Kana ga sahabbai irin su Hanzala radiyallahu anhu da ya ce manzo Allah, za mu zo gaban ka in kana wa'azi mu ga kaman ga wuta, in mun je gida ya ce a fasnal azwaj wal aulad, sai mu koma lobanya da iyalai. Manzo Allah ya ce al imanu sa'a wa sa'a. Yace wannan ba munafurci ba ne, dama haka imanin yake. Yanzu kai kuwa an jima kai dariya, yanzu ka shigo sako ka bankara kafa, ka je gida kuma ka ƙara buɗe kafa. Wannan duk shine imani, sa'a wa sa'a kenan. To dole sai ana at-tajammul laha. Wai kar ya zama kullum kai gaye waje ne, kai gaye ka zauna a gida, kuma ka ce kayi ne don a zauna, ka zauna a gida din. Wannan iya da muhimmanci. Na takwas, akwai almusabaqa fi a'malil khair, tsere tsere cikin ayyukan alkhairi tsakaninka da iyalanka. Ya zama kana karantar da iyalai yin ayyuka na alkhairi, kai kana yi, su suna yi, wance na yi, wane na yi. Mu zuba da manzon Allah yake wa Zainab radiyallahu anha, ga hadisi Abu Bukhari da sauran takaddu. Manzon Allah yake cewa yatba'uni atwalu kunna yadu. Sai manzon Allah zai tafiya sai ya ce insha Allah wanda tafi kowa dogon hannu a cikin ku ita za ta bi ni. Wanda tafi kowa ne dogon hannu. Aisha radiyallahu anha ke daga farkon lamari in ai faɗa ka sai mu riga auna hannunmu, sai ki zo mu gwada nawa da naki. A na fi ki dogon hannu, sai a duba naki a nan ya tsaya, sai ki ɗauko da sai a yi ta gwada hannu. Sai daga baya ta ce sai muka gane ashe Zainab yake yabawa radiyallahu anha. Abin da yake nufi da dogon hannu, ya ce tafi kowa sadaka. Su kaga sai zama encouragement gare su, sai sauran suna ƙoƙarin su ma su yi wannan sadaka.
Mata mafi yawa bisa ga ɗabi'a, ba kowace mace ke son ka yaba yar uwarta a gabanta ba. To ka yaba din tare da kuma kawaicin magana. Kar ka nuna ba ta da alkhairi, amma ka yaba alkhairin yar uwarta, ko da ba direct ne ba. Kaga yayi magana da ne da hakaito magana da basira. Wannan yasa kuma duka suka ba ta title, sunanta Ummul Masakin, ita ce uwar miskinai. Zainab radiyallahu anha, neman uwar miskinai ita ce, saboda abin da ta mallaka ya kare aikin alkhairi da ita. Duk abin da za mu ce to ga na miskinai, sai ta ware wannan. Kaga menene? Akwai almusabaqa fi a'malil khair. Dole mu riƙa yi, ba ayyukan sharri ake musabaqa ba, a cikin ayyukan alkhairi ne. Na tara, sai ku yi haƙuri, akwai ababen da ba zan iya fitowa fili ne magana a kansu ba, sai dai zan riƙa yin kunyan magana, zan riƙa dan sayewa, mai hankali sai ya gane ko ba wai komai ne sai an fito ƙarar an fitar da shi ba. Kunya ɓangaren addinin mu ne. Hadisi a Sahihul Jami, manzon Allah ke cewa, tsira da aminci su tabbata gare shi, yana cewa: "Alhaya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar." Kunya da imani an gwama su waje ɗaya ne. Idan ɗaya ba zuciya, ɗayan da kansa yake guduwa. Duk zuciyar da babu kunya to babu imani, sannan duk zuciyar da babu imani babu kunya a cikinta. Don haka dole sai mun zama masu kunya. Dan magana, akwai buƙatar muqaddimatul jima'. Kada mutum daga ya wajen iyalansa kullum sai ya auka musu. Duk abin da ya san zai taba a cikin iyalinsa, ta yi sha'awansa ya mata, abin da suna taɓa ya yi sha'awanta ta masa. Wannan ya cikin ababen da hatta fiyayyen halitta, tsira da miki tabbata a gare shi, yana yi da iyalinsa. Wannan bai ishe kadai ba, suka ce bayan ma sun gama kusantar juna, har wanka suna yi tare, sai a haɗa ruwa, cuɗe ni in cuɗe ki. Fiyayyen halitta yakan yi wannan. Wani iya ga kaskantar da kai ne yayi wannan. To idan kana ga kafi ƙarfin wannan, fiyayyen halitta yayi. Da ukulla fi'ilin inda fi'ili Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ai haka ce ga aikinsa, to wayewa da isa da gejin imani shine mai koyi da abin da yi. Akwai ustazai da dama suna missing a wurin. Kuskure kuma yakan sa wasu su koma kawo BF gidajensu, blue films. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan haramun ne qata'an. Ka je kana kallon al'auran wasu maza da mata ko iyalinka na gani, addinin ka ba kauyen addini ba ne. Akwai ababen da kai ka san iyalinka, tambaye ta me a jikin ke sa ki ji kina buƙata ta. Ki tambaye shi me zai sa a jikin ka ji ina kana buƙata ta. Duk addini ya amince da wannan. To akwai ustazan da idan ya zo wurin iyalinsa, yadda ka san ya zo sallah, iqama kawai yake jira, kadi qamatu sala kawai, shi kawai kadi qamal jima'a ne kawai, ba wani abu a ciki. Wannan babu wayewa cikin addinin mu, addini ne na wayewa. Na 10, akwai al-ihsan ilaiha fil firash, kyautatawa ga iyali a wurin kwanciya. Kyautatawa kala biyu ne. Mu duba fiyayyen halitta, a shekarun da zai bar duniya yana da 60, shekara 63, ya zaga kan matansa guda tara, kowace mace sanin ta ji buƙatar da ke da shi gare shi, ya wadatar da ita. Shekaransa 60 da nawa? Da uku. Yau sai ka samu wani ɗan shekara 23, yadda ka san hawainiya haka yake, saboda rashin lafiya mutane yawa. Wani ya sha mai, ya sha zaki, in ga magana ya ce basar. Don yanzu daman duk da barbarun maza, kowa da bara san kai sai ce basar. Mace kuma ta wani ba kawai zai ce aljanu ne. Su maza su lankaya wa basar, shi kuma ita kuma ta lankaya aljanu. To yasa ya dace daman da aljanu da basir ya ce su nemi lauyoyi, don ana musu shari'a lokaci yana yawa, kowa da wanda yake jinginawa. Wannan iya cikin ihsani, satisfying juna. Mafiya yawa babu abin da ke strengthening ƙauna a cikin aure kamar gamsar da juna, tare kuma da tausayi. Ko kana buƙatar mace in ba ta da lafiya, ko ka batta. In ko ta ji yanzu ya ishe ta, to ihsani shine ka batta a haka. Man la yarham la yurham, hadisi ne gashi a Bukhari. Wanda baya tausayi, Allah baya tausayin sa. Wani za a ga bayi da tausayin iyalai kwata kwata. Idan aka turo shi, yadda ka san jaki haka yake tahowa, wuhu haka za ka ji gaba koko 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 shike da hakika. Wannan bai daga cikin addini. Addinin ka wayayye ne. Duk abin da za a yi babu nishaɗi, to babu abin sha'awa a cikinsa. Maganganun da ga su a dunkule, kowa dai sai bubuɗe su ya gane ko. Sai na 11, ikhfa'u sirriha, ka zaune ɓoye sirrinta, ɓoye sirrinta. Duk mace tana buƙatar sirrin kwanciyanta, in dai mai mutunci tana buƙatar ka ɓoye. Haka kuma duk miji mai mutunci yana buƙatar a ɓoye sirrin kwanciyarsa.
To duk inda ake bayyana, wato ko ba a sani ba, iya cikin abin da ke hana a mallaki juna kuma yake kora albarkan aure. Hadisi a Musulmi zan ke cewa mafi sharrin mutane mai yufdi ila imra'ati wa tufdi ilayhi thumma yunshiru sirraha, shine wanda zai kusanci iyalinsa ya biya buƙata, da kusance shi kuma sai su riƙa ba da labari. Yau akwai yan matan da ba abin da suka iya sai gulma. Duk gidan da aka yi aure, bayan kwana ɗaya biyu za su je za su ji labarin first night. Abin da kawai ya kai su kenan, aje a ba su labari. Wata waya ma za ta buga, don Allah a taimaka a gaya mata, kun ji gidan wance, me kuka ji? Ba su da aiki sai kai kawo. Akwai mazan da suna haka suke, za ka ji su gaba ɗaya daga ya fito ya me faru, wal murjifuna fil Madina kenan. Da hakika wannan ba addinin mu ba ne. Sirrin iyali ɓoye shi ake. Abinda shari'a ta amince, babu laifi in za ka yi beta wajen da ya dace, ka ce bil hakika wance tana satisfying dina, wance na kyautata mini. Manzon Allah ya faɗi wannan wa Aisha radiyallahu anha tana gefe da aka mata tambaya, in mutum ya kusanci iyali ya jin kasala, sai ce ina kusantan wannan ne ma na ji kasala, sai nuna ta. Wannan bai daga cikin abin da yake mai zama bayyana mai sirri, bai shi kasi ba, don akwai abin da is natural, ba ka so a gani amma kowa san ya faru. Kana zaune a kai ga ɗanka ka ɗauko ka fito da shi, sai ka ce wannan ɗanka ne, me sunansa? Ka ce Abdullahi. Ai ba haka Abdullahi zo daga sama ba, kuma ruwan soboro ta sha ta haifi Abdullahi ba. To amma eh, an san akwai abu, amma kuma ɓoye shi ake, shine addini. Da haka aka haifi kowa da aka haifa, kuma shi ma wanda aka haifa iyayensa da haka aka haife su, amma kuma duka haka tarihin ɓoyewa ake yi. So ɓoye sirri iya da muhimmanci, tare kuma da sai ka yabe ta akan wannan aikin alkhairar. In ma za ka yabo a kanta, ba za ka fito da komai a fili da kowa ke iya fahimta ba. Sannan daga ciki na 12, idraku farkiha wa huzniha ilaika, ka riƙa riskan farin cikinta da bakin cikinta gare ka. Akwai mijin da gaba ɗaya iyali ta kuntume ta kuntume, gaba ɗaya ba zai gane ba. Ta gama kusata har ta fusata ta kumbura ta fashe, shi bai dame ta ba. Yana zuwa ga kirimar control kunna TV, an fara news, bari mu duba news. Okay, ya je Port Harcourt ko ba mu sani ban magana, wata kila gobe shiga strike. Ta gama duk abin da za ta yi bai dame shi ba, ba abin ta gama kuntumiya. To wannan ba daidai ba ne. Ana so ka riƙa gane farin cikinta da bakin cikinta, musamman idan ya shafe ka. Ka gane shi kuke ɗasa shi ne ba ku ɗasawa. Manzo Allah yake cewa Aisha radiyallahu anha a hadisi riwaya na Imam Ahmad rahimahullah, ya ce idan muna ɗasawa da ke ina ganewa, in kina fushi da ni ina ganewa, daga kin yi motsi zan gane. Tace kana ganewa? Sai tace ya kake ganewa? Sai ce in muna ɗasawa muna cikin lobanya, malat ilaihi wa mala ilaiha kenan, ya narke mata ta narke masa, duka an haɗe. Yace in zaki magana sai ki ce bi rabbi Muhammadin, na rantse da mahalicin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi rabbi rasulillah. Yace amma in kina fushi sai ki ce bi rabbi Ibrahim, na rantse da mahalicin Ibrahim. Yace ko sunan ba ta kira, duk yadda aka yi da kira sunan sai da ce bi rabbi Ibrahim, ba za ta taba kiran sunansa ba. Kai ka ji a gidansa yadda ake yi. Yace to daga kin ce bi rabbi Ibrahima sai in fara duba to kuma ina aka samu matsala, sai ki fara ganewa ina aka samu matsala. To ko ke zaki yi masa, akwai dabarar da zaki masa, akwai dabarar da zaki masa ya gane suna kaza ana cikin lobanya, suna kaza fa matsala ta auku, matsala ta auku, sai ya gane haka. Don haka ka ga wanda ke mana kuma lafazi mai daɗi ga juna. Shi yasa za ka ga daga cikin lafazin Laraba aiki da alkuniya, ya aba Muhammadin, ya aba Abdurrahman, ya aba Abdullah. Shi ma ya koma ya kalle ta ya ce ya umma Abdullahi, ya umma Muhammadin. Wannan duka da kyau. Ka keɓanta da ita, ka kira mata wani lafazi mai daɗi za ta ji daɗi. Gimbiya, a'a uwar gida, ranke daɗe uwar gida, ranke daɗe amarya, ranke daɗe kin fi amarya. Duka irin wannan sai ka faɗa wa, sai ka gaya mata. Akwai wanda ita ba amarya ba amma ta fi amarya. Wata kuma sai ka ce ya ke dubul amarya, ita dubul ne, dubul amarya ne, amarya a kaza, amarya a kaza, amarya a kaza. Wannan duka yana da muhimmanci. Kaga manzon Allah shi da kansa ya gane yaushe ake shirya, yaushe aka bata. To wani baya gane ya. To tana so idan ta dan tsume ka gane. Haba gimbiya, ya cika haka? Ko dai na dan yi wani abu ban sani ba ne, I hope za a yafe mini ko? Sai ka dan sassauko da kanka in baka san me kai ba.
To sai a gaya ba. Amma wai kar ka bari ta kuntume, ta haɗa wayoyi gaba ɗaya, ka zo kai kana magana, da na kawo mun tuwon nan, kawo shi, kawo tuwon da na kawo mun remote control, ya mutu ka bai ba takardun da aka zo mun da fayil nan zo da ita, tana so ka gane ranta wace, kai ba ka gane ba. So shi yasa da nan a kullum ka shiga gidanka sai ka gane wannan. Ina cikin abin da nake gane, duk iyalin da zan da ita, in dai ranta ya ci, zan gane ko da ta yi dariya. So whenever I enter my house, the first thing I do is to see whether the weather is safe for landing or not. Idan weather din is safe for landing, sai kai landing. If it's not safe, to sai kai dan ƙoƙarin clearing weather ya dan yi kyau, sai kai landing. Haka yake. Kana zuwa ka fara da haka, don wata kana sallama sai ta fara daki, ba ta so ka ganta ma. In ba ka wani ba ta so ka ganta, sai ka je ɗakin da kai, sai ka bi ta, ranke dai, na zo ne in dan ba da haƙuri ko na yi laifi, ranke daɗe. Shikenan, in ka dan yi wannan sai ka je shi. Wani kuma aka gudu, shi ba sai gudu. Wai masoro da masoro ma kenan. Na 13, at-talattuf fil kalami ilaiha, yin lafazi mai daɗi gare ta. Yi ƙoƙarin kyautata. Akwai time da zaka iya ranka zai ɓaci, kai lafazi marar daɗi, to amma ya zama lafazi mai daɗin ya fi yawa. Lafazin furta kalmar bakinka ke sa a gane mai daɗi ko marar daɗi. Wani gaba ɗaya lafazin bakinsa bai da daɗi ga iyalinsa. Wata mata duk lafazinta ga mijinta ba daɗi. To lafazi, idan mace ba ta da lafazi, ta shiga uku. Idan miji bai da lafazi mai daɗi ga iyali, ya shiga uku. Lafazi is very essential. Ya zama akwai wasu 'yan kalmomi da kake iya janta ko ta jaka. Ga 'yan boko za a riƙa sweetheart, darling, kin sai yana ta wani daga an yana an gama komai. Ya zama akwai lafuza masu ɗan daɗi da kake magana, ba wai komai faɗa ba, komai. Wani komai yadda ka san fire service, daga ka gan shi ka sa akwai bala'i. Na 10, zikir ismiha bil ihsan, kiran sunanta da kyautatawa. Ko sunan ka kira, akwai mai daɗi, akwai marar daɗi. Ka ce ya Hawa, akwai daɗi ko babu? Amma ka ce Hawwa'u, Hawwa'u, kaga harafin da babu isti'la'i kai, daga nan an za akwai bala'i. Manzo Allah yakan zo wajen iyalinsa sai ya ce ya Aish, bai ma kiran ta'un din ƙarshen, ya Aish, ya Aish, haka yake gaya mata, ya Aish. To yana dan sunan ma sai ya kyautata ta din ma bai kira ya Aish, kawai sai ya gaya mata, to ta san abun a lokacin yana daidai. To ana so ya zama talattuf, kiran sunan ma da talattufi, kaɗan kyautata. Ya zama in ta jima kayi babu daɗin, to lokacin matsala ya auku ne. Kai ma da za ka gane daga za ta gane daga lafazin bakin ka, amma kar ya zama babu daɗi kai sunan kake kira. Kuma shi yasa ba a son kiran sunan ma kai tsaye. Laraba da alkunya suka fi aiki. Wani sunan iyalinsa kawai yake kira ba ɗaya kai tsaye ƙarara, ba Talatu, Talatu, ba Talatu, sai ka ci abin nan. Ko ma ba za ka sa suna sa mata irin Ummul Masakin mana, ya Ummul Masakin, ka ga. Amma wai Talatu sai ka tona abin ita ma ka da kiran sunansa ƙarara, dan Ladi, dan Ladi, dan Ladi, ta yi ta maimaitawa, haba, ta ga abin babu tsari. Shi yasa aiki da alkunya, lafazi mai dan daɗi, alkunya aiki da tsakar gida. In kun keɓanta akwai kuma sunayen na daban-daban, wannan kuma sirri ne, wannan zai kadanci. Sai kuma maduhu tajammuliha, ka riƙa yaba in ta yi gaye. Wannan iya cikin mafi girman aiki da ba za ba sani ba, mafi girma. Duk time da ta yi gaye, duk lokacin da ta yi gaye, ka yaba, kana da aiki da girma. Rana ɗin ka manta, maza ta auku. In ka shigo da safe kaga ta saka yar Ingila, kana ga saka yau ba don zuwa aiki alƙawari ai mutum zama ne a ai ba zan fita nan gaya. Sai ka ce ko dai zan je aikin, bari huta dai minti ɗaya dai dan kalla in more. Sai ka dan zauna, sai ya kalla, sai ya Allah, wannan baiwar Allah, Allah kashe ta da ibadi nan ka gama. Wata kayan ma ba na kirki ba, amma dai ka yaba, ta wanke ta goge, ka yaba. Wani kwata kwata baya kula da wannan. Ta saka kayan ta gaban sa, ta canja tafiya, bai gani ba, ba duk bai fahimta. Tana magana kayan ta ya gana cewa TV nan fa na is not clear, ta wannan antenna ko ta karkace ne. Ita ba TV take so, ita ce TV take so ka gani. To ka kiyaye, duk lokacin ta canza kaya, ka dan dage ka dan faɗa kalma mai kyau. Alhamdulillah, I'm very much happy to see you like this. Farihtu bi ru'yati habibi habibati bi mithli hadha, ana farihtu bi hadha wallah. Shikenan kawai, kar kai kuskura ta yi gaye baka yi ba. Mace ta yi gaye ka yaba, wani lokaci ya fi ka ɗauki 10,000 ka bata kyauta.
Wata ran ma da gangan za ka fita, in ta yi gayan sai ka fasa. In fitan ba dole ba ne, ka ce bari in zauna, ka nuna mata kayi appreciating gayan. Maza da yawa ba su iya wannan ba, kuma ta kuntuma, ta kuntume, ta kuntume. Wata gara ka yaba gayan ka rankwashe ta fi mata alkhairi. Ko za ka yi rankwashi, ita gayan nan in ta yi ka yaba, don kai aka yi wa. Don in ba ka yaba ba, kana discouraging ɗinta daga yi ne. So mata suna so a riƙa yaba gayan su iyakan yabawa, in ta yi ka yaba. Sai kuma na 16, al-ihsan ila ikhwanika, kyautata wa yan uwanka iya taimaka ka mallaki iyalinka. Idan kana kyautawa iyalanka sai ka bar yan uwanka a walakance, yarka cikin walakanci, kaninka cikin walakanci, babarka baka kula da ita, to sai sun yi ƙoƙarin raba ka da iyalanka. Kuma za su ce ai iyalanka ne suka hana ka musu alkhairi. Duk lokacin da kake kyautawa iyayenka, ka nuna musu kuma iyalanka suna baka shawari ka riƙa kyauta musu, to wannan sai a samu dankon zumunci, peace agreement kenan ko tsakanin iyalanka da iyayenka, to hankalinka ya kwanta. Amma daga iyalanka da iyayenka sun zama in loggerhead, to you are in problem. To ka riƙa kyauta iyayenka, kana kuma gaya musu akwai kyautawan iyalanka cikin encouraging ɗinka. Wallahi na ma sha'afa da kaza, wanda da tunatar da ni akai, na yi farin ciki suna tunatar da ni akan kyauta muku. Kuma matan ku riƙa yi, ba kai ya je faɗa ba, kuma ku riƙa yi. In ya manta da ƴan uwansa a cikin abin da yake da halin yi, ku gaya masa yi. Don in ba haka ba, ha kawai sai ke ji babarsa ko wata gwaggwansa da ba ta yi addu'a, wancan ta mallake mana da, wallahi ba abin da yake sai su. To daga nan ko yana son ki kuma sai fara dan ɗari ɗari, yana son yana tsoron yayi ayi bala'i. Sannan kuma na 18, al-ihsan ilaiha bi ahsanil alfaz, kyautatawa gare ta da mafi kyan lafazi da zai iya yi. Mafi kyan lafazi da zai yi bayan na baya ne yabo da yake yi na kiran sunanta da kaza da kaza da kaza, ya zama a cikin mu'amala da suke na zamantakewa, ya riƙa duba alkhairan da take achieving, yana kira cewa ina miki addu'an Allah ya baki aljanna don kaza. Manzon Allah yana wannan ko da ba ta wurin. Mu duba hadisin da ya faɗa, yake cewa khairu nisa'il alamin, mafi alkhairin matan duniya, ya ce na farko Khadija bintu Khuwailid, na biyu Maryam bintu Imran, na uku Asiya imra'atu Fir'aun, na huɗu wacce? Banda wannan hadisin, wace ce ta huɗu? Mun kira Khadija bintu Khuwailid ai ko mun kira ta. Wace ce ta huɗu? Fatima bintu Rasulillah. Jazakumullahu khaira, zadakumullahu ilman wa imanan wa ihsana. Ka kira ta ka ce akan kaza ina ga kene mafi alkhairin iyalaina, a cikin ɓoye sirri na kin fi kowace alkhairi, wance a cikin damuwa da damuwa ta kin fi kowace alkhairi. Ya zama kowace ta san wani abu na alkhairi ta keɓanta da shi akan saura. In kwa babu, to ba laifi ya gaya mata lafazi mai kyau, ina tsananin ƙaunar ki, amma sai ya rasa wani alkhairi kika fi sauran mutane da shi. Ba za ta ji daɗi ba, ma gaya mata saboda ta sani, karkaci mutum ta gaya mata. Kuma annasiha ilaiha bi ahsanil alfaz ya hada da gyara mata kuskure. In ta yi kuskure zaka gyara, kai lafazi mai daɗi. Su mata idan zaka musu wa'azi, ba haka zaka ka ce ai kaza da kaza, ke munafika ne, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajid lahum nasira. Kana yi sai ta ɗauki wannan sai ta ɗora akan babarka, sai ta ce akwai munafukai ma tsofi. In jahila ne, in kai jahilci sai ta maka dabbanci da jahilci. Kuma in kai jahilci basidi sai ta maka jahilci murakkabun ala murakkabin. Kin ga kaza da kika yi bai kyau ba, kaza fa Allah ya kira masu yin munafukai ne, ni kuma na fi kowa bakin ciki a duniya ce ke munafuka ce, don ni yake tare da ki, ba na so ki bar munafuka. Amma kar ka yaba da bala'i. Za ka iya faɗa akan abin da aka yi na laifi, amma ba wai ka zo ka yaba da bala'i ba, ke munafuka ne, ke kaza kaza. Akwai wanda suke wannan da iyalinsa har abin yi muni, in ransa ya sai ce mata ke mazinaciya ce, shi kuma sai ta ce masa kai barawo ne, har ƴaƴan suka kiyaye wannan sunan. Daga ɗan ya da makaranta, baba ta hana shi abinci, sai ce dan baba ce ke mazinaciya ce. Uban ya bata ƴan rai, sai dai koma gefe ce dan ta ce kai barawo ne. Suna wannan lafuzza har gaban ƴaƴansu, kuma babu dalili, wai dan a bata juna rai ne. Mu zama masu haƙuri. Akwai lokacin da za ta yi abu da ta bata maka rai, kai ma in shedan yi nasara sai sa kai ma kai don ka bata mata rai, da gangan zai kai. To idan kai sai ka zama irinta. Idza nataqa safihu fala tujibu wa khairu min ijabati sukut. In abu aka yi na jahilci, kada ka tsaya kana wannan. Baya ga wannan, na 19, takrimu abawaiha, Ka riƙa mutunta iyayenta. Wannan Allah yakan mutunta iyalan iyayen iyalansa. Inda duk ya samu iyayen iyalai yana mutunta su, yakan ɗauke su kamar matsayin iyayensa ne. A cikin gaishe su, a cikin mu'amala gare su, yana mutunta iyaye. Babu dama mace ta yi respecting ɗinta ba ka ɗauki ubanta mutum ba, za ka zage shi, ba ruwanka da shi. In ma ya zo ganin ka saboda kaiwa ne, ka ce ba yanzu ba, baka shirya ba. Ko kuma ta yi laifi, ya ce daman illar auren yar da ba yar dattawa ba, sai ya gaya mata wannan, za ta ga mutuncinka. Duk wani mutum idan ka walakantar da iyayensa, ko da suna laifin, to zai wahala a zauna lafiya da shi. So da ka girmama iyayen mace iya da muhimmanci. In mahaifinta wani abu na alkhairi, ka yi ba mahaifinki wane na mun da takun kaza, in na je gashe sai in zauna a ƙasa, sai ya ce tashi ka hau kujera. Bil hakika bai da girman kai. Nakan ji daɗin haka, irin wannan iya da kyau ga mace. Manzon Allah ba iyayen iyalai ba, kawayensu ma yana girmamawa. Aisha bayan rasuwanta, idan kawayen da suka zo, Khadija, duk sai soye ya fara kaza, a ɗauko kaza, ai kaza. Har Aisha radiyallahu anha take magana akai, me yasa kake haka? Mutum ne da yake kiwo, wancan gona ce da take an riga an yi girbi, saura tsintuwa kawai ake, wannan kuma yabanya ne mai kyau, ba abin da aka girbe, wanne zaka je ka kiwo aka baka? Yace mai sabon yabanya mana. Shikin ta bashi amsa. Kaga ai abin ne ya dan motsa. Ba ya ce wai kishi ai ya wuce, ai kishi ma a buɗe bakin mata ne. Ka san buɗe baki wajibi ne, amma kumallo ba wajibi ba ne. To ai shi kishi buɗe baki ne gare su. Abinda ba a so shine wuce gona da iri da fartanya da kishi, har ya riƙa cutar da wata, kina mata sharri, ko kuma kina bata da, ko kuma kina cutar da shi, ko ki sa yayi abin da zai kai shi wuta na rashin adalci, shine bai da kyau. Girmama yan uwansu iya da muhimmanci. Aisha irin wanda ya bata mata haka dai, sai manzo Allah shi ma ya yabe ta daga baya, ya ce Aisha afdalu Aisha ala sa'irin nisa ka afdali tharid ala sa'irin ta'am, ko ka fadli sarid ala sa'irin ta'am. Fallan Aisha akan sauran mata kamar falalan abinci kaza ne akan sauran abinci. Sai ya bata kowanne da abin da take da shi na alkhairi. Na 20, alkhuruj ma'aha inda alhaja, fita tare da ita lokacin da buƙata da kama. Akwai wanda zai yi shekara 10 bai taɓa fita da iyalinsa tare ba. In anguwa ne, saboda shi ne mulki ne ko mai kuɗi ne, sai dai direba ya kai shi ta. Zai fita a ƙasar, ba zai je da ita ba. Hanyar ta daban, nasa daban, hanyar mota daban, na jirgi daban. Shi haka ya ɗauki rayuwa. To wannan akwai matsala. Duk yadda kake da newa mata hidima, akwai time da kuke fita. I don't want to say evening show, amma da su zama visiting show, ko ya zama ziyara. Haka za ka ce shiga mu je gidan mahaifinki, ba sai an kai da ba, kai ya kai ta, ku fita kuna taɗi a cikin mutunci, ku je ku dawo, yana faranta musu rai. Amma kar ya zama kullum da direba suke. Ga direba yanzu matsala ke ta faruwa in ba a samu masu addini ba ma, sai zama ana ƙoƙarin toshe ƙofar barna, barna ya faru. Da ka ɗauki direban da baka nutsu ka ba shi mota riƙa yawo da matanka ko ina, da kuma a babin darura ka koya mace mota riƙa yawo da shi, wanne fi sauƙi? Duk kun yi tufaki ta koyi mota ta tuka, shi yafi sauƙi akan a bawa direba da ba aminta ba? Babu kokonto wannan shi yafi sauƙi. Saboda mai dalili? Ai shine akhaffu dararaini. Idan ka ɗauki malamanmu na Saudiya, mafi yawa suna ga tuka motar mace haramun ne. Mai dalili? Saboda ba su da bukatan haka a wancan environment. Kamar yadda suke da fahimtar namiji ma ya karantar da mata a gaban su haramun ne. Yau idan ka ɗauka ce namiji ya karantar da mace haramun ne a garin mu, ai mun kada mu da aiki. Su za su karantar da su? Wani dan uwa ya je Madina ya karatu, da ya dawo ya yi daktura, ya karantar da mata, ya ce a haramun haramun, ba zai yi ba. Ran nan ya ki karantar da su, kuskure yana cikin taxi, sai ya zama nan ɗinsa mace ne, nan mace ne, sun matsa shi a tsakiya suna gwada tsawon gwiwa. Ɗaya sai da jiya da ce aka rama kalla aka shiga nan wurin, sai ya ce darura ne. Ta ce darura ta amince ka shiga nan, ka shiga tsakanin ba za ta amince da ka tsaya ga wani ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kana biya muna biyawa ba? Tunda duk a nan za mu haɗu a mota da me ya hana cin ya zama darura? Sai ya ce haka ne fa. Da ya koma sai buɗe ajin mata. To kaga idan ka auna, in ka ce tuka bayi da amfani, to barna kuma da ke faruwa wani lokaci ya fi tukawan muni. Kuma da mu shekul sabrai malaki ka gane kaza ma'arufi ne, kaza munkari mai sauƙi ne, amma abin da yafi komai wahala ka gane a'raful ma'rufain da kuma ankarul munkaraini. Barna biyu su ka gane wanne yafi sauƙi, shi yafi kowanne aiki. So da ka fita da iyalai inda alhaja iya da muhimmanci. Za ka yi tafiya ne, ka ɗauki wani, zo a raka, yi kaza, zo a raka. Manzo Allah, mu duba hatta yaƙi yana ne fita da iyalansa, sai ya ƙuri'a tsakanin su wanda ta ɗauka ne ta ba a ji. Mu duba yaƙin da aka fita da su Safuwa, duk da Aisha ya je radiyallahu anha.
Amma akwai wanda baya sha'awan yawo da iyali. Yawo da iyali is very essential, yana ƙara baka mallakanta da ikon Allah. Na 21, alfarhu bi fariha wal huzni bi huzniha. Ka riƙa farin ciki da farin cikin da kana damuwa da damuwarta. An aiko wanta ya rasu, yadda hankalin ta tashi za ta zubar da hawaye, kai ma ka nuna damuwar haka. Kar ka riƙa boyewa. Kana mata nasiha ta yi haƙuri, amma kai ma kana nuna damuwarka. Akwai wanda iyalinsa ciwo za ta ji amma dariya yake. Iyalin ciwo ta ji amma shi dariya yake, yayi dariya har ya faɗi ƙasa da kansa gyara, ya ce na dariya har faɗuwa nake. Ta ji ciwo da ya kai gurɗewa. Me dalili? Ta kular da shi, yanzu yana murna. Iya daga cikin abin da ke sa a mallaki iyalai. In ta shiga damuwa, ka nuna kana tare da ita a damuwa, amma sai ka mata nasiha. In ta shiga cikin farin ciki, kai ma kana farin ciki. In ta haifi ɗa, ka riƙa farin ciki da wannan ɗaɗin. Amma duk wannan yayi karanci a yanzu. Sai na 22, talabu taqaddumiha bi taqaddumika. Ka riƙa neman ci gabanta da ci gabanka. Misali, kai kana ta karatu, kayi digiri, kayi masters, kayi PhD, tana zaune a gida babu abun da ta iya sai gane yaya ake iya ɗiban ruwa a zuba a tukunyar miya. Da ka za ta ɗauki ta ɗebi kofi biyu ko uku ta gane, ta ce maka lita guda ne. Aƙalla ba sai ka kai ta environment na karatu da bai dace ba. Ka duba kowa addinance, in kana ci gaba a rayuwa, me take ci gaba ita a rayuwarta? In kana ci gaba, kana wayewa, ba ta wayewa, za a kai matakin da auren ku ba zai zama tare ba, saboda duk auren da babu compatibility ba a zaman lafiya. Kai ka zo ka san me ke faruwa yanzu da musulmai a Palestine, ka san me ke faruwa a Afghanistan, ka san menene challenges na musulmai a Najeriya, ka san menene a duniya. Za ka zauna ka riƙa discussing abubuwan da ya shafi interest na addini. Tana zaune babu abin da ta iya sai dai sanin matsalan garin kwaki ya kare, a'a magi ya kare, a'a kafi zabuwa da illolinsa. Sai zama kai kana ci gaba, tana nan a dirkake waje ɗaya, ba abin da ta iya. To kullum kake ci gaba a karatu, duk inda kake karatun addini kake sanin sunna, ka barta a jahilci, nan gaba kaɗan zaman ba zai yi ba. In ko ya yiwu, tunaninka daban nata daban, kuma ba za a samu mallakan ta ba, kuma ba zaman lafiya. Shi yasa sai mu yi ƙoƙari, ko karatu muke yi, wa'azi muke zuwa, ta yaya za mu je da iyalan mu su riƙa ji? In ba haka ba to akwai matsala. In komai ma a bakin ka nake ji, bata ji a bakin wani ba, sai ka ɗauka kawai wannan dabara ka ne. Wata ranka ji hadisi da wannan hadisin ka ne, ba za ta iya yin komai. Na 23, as-sabr inda ghadbiha wa qillatil kalam. Ka zama mai haƙuri lokacin fushinta da kuma takaita magana. In ranta ya ɓaci, ta yi maganganu na ɓacin rai, inda hali ka ɗan yi haƙuri. In za ka yi magana, ka yi kalmomi takaitattu, kar ka tsaya kana surutu. Wannan ya sa manzon Allah ga ransa ya ɓaci sai ya je masallaci ya 29 days. Me dalili? Ai bai daina ce da so tufatarwa ba, amma kada ya zauna a gidan ya ta magana, sai ya fita. Shi yasa ka duba ƙarfin hadisin nan na Bukhari rahimahullah: Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa fi riwayatin aw liyaskut. Wanda ke alkhairi da Allah da gobe kiyama ya faɗi alkhairi ko ya shiru. In dai ranka ne ba kai surutu, zai wahala ka faɗi alkhairi. Ta shaide ka daga kayi shiru a gida, kai ranka ya ɓaci ne, ba zagi ba komai. Kana shigowa cikin ɗakin ta, ta yi fande fande, ta yi gaye, in ta yi laifin da ya kai iyaka, sai ka zo kwanta a bakin gado, ta yi gaye tana jiran ka, sai ka riƙa Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la kana mai gida kana man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, abun sai da koran shedani. Sai ka karanta ayatul kursi. Tana magana, mai gida da kai nake, kana kul huwallahu ahad, Allahu samad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Qul in ka ga dama ka maimaita annasu sau uku: qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Abubuwan ba ana neman sharrin tsari daga sharrin aljanu da mutane ba, abin ba zai yi ba. Baka zage ta ba, ka dan tattoba kai tana magana kana cewa dole sai da koran aljanun mutane da shaidanu ka mummulke daga kar ka ce komai. Ka ce mata aljana, ka ce mata shaidaniya, amma dai dole mu nemi tsaron Allah daga sharrin aljanu da mutane. Abin ba da matsalar su akwai bala'i, sai ka faɗi wannan. Na 24, al'adl baina auladika. Ka zama mai adalci tsakanin 'ya'yanka, musamman idan yawan ba iyali da kake da shi ba. Shi yasa mu duba manzon Allah yadda ya karantar da adalci. Bashir ya ɗauki ɗansa Nu'man radiyallahu anhu ya ba shi kyauta, ya hana sauran. Da suka je gaban manzon Allah sallallahu ya ce, manzon Allah, kai shida na ba wa ɗana kaza da kaza. Sai manzon Allah ya ce, a kulla waladika nahaltahu mithla hadha? Duk sauran ƴaƴanka ba su wannan kyauta? Ya ce a. Manzon Allah ya ce, fala idan, in ku haka ne ba zan yi shaida kan wannan abu ba, ba ruwa na da shi. Ya ce, fattaqullaha wa adilu baina auladikum.
Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokar Allah, ku riƙa adalci tsakaninsu. To iya da kyau abin da ke taimaka ka mallaki iyali, taga kana ƙoƙarin daidaita 'ya'yanka inda ya dace ka fifita wani akan wani. Misali, wani ya je primary, secondary, iya buƙatar keken zuwa makaranta, wani iya nursery, ba zai sai ka saya nursery keke ba, sai dai kuma kai niyyar idan Allah ya kawo shi matsayi, in kana da hali za ka saya masa. Wani ba lafiya, ka saya magani, ai ba zai zo mai lafiya ce sai an saya masa ba. Duk wannan babu damuwa a ciki. Matsayi ka sa musu, duk wanda ya na ɗaya a wannan jaraba, da ikon Allah zan saya mar keke, sai wani yayi sai ka bashi, wannan ba kai laifi ba. Amma kawai ka ba wani mota ka ce sauran, to wannan kuma ka buɗe kofan barna. Daga nan kuma sai tasiri har cikin iyalanka. Na 25, al'adil baina azwajika, adalci tsakanin matanka in sun kai biyu ko uku ko huɗu, dole mutum ya yi adalci tsakaninsu. Adalci da ke zama wajibi shine na ciyarwa da tufatarwa da kula da lafiyarsu da iliminsu. Amma a wajen kwanciya, don ka kusanci wace ba a ce dole kuma sai ka kusanci wata ba, tare kuma da haƙƙi ne a kanka ƙoƙarin gamsar da kowace wajen sha'awarta. Yin adalci wajen son su a zuciya daidai wa daita ba zai yi ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum, amma fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Duk matar ta iya lafazi, ta iya biyayya ga miji, take mar abu mai daɗi, ba ta da hankalinsa, dole fi ƙaunarta. To amma yayi ƙoƙari kada wannan ya tasiri hatta a cikin abin da yake kyautata musu. Na 26, al-i'rab an kalami a'da'iha hatta min ikhwanika aw min ikhwaniha. Ka riƙa ɗauke kanka daga maganganun abokanan gaban matarka daga cikin ƴan uwanka, kai hatta daga cikin ƴan uwanta akwai wanda ba sa santa. Duk mutumin da aka ce duk abin da abokin gaban sai faɗa kansa za a gaskata, ba za a ƙaunace shi kuma zai zama lafiya ba. Ko kai kanka idan za ji abin da maƙiyanka suke faɗa, ba ta ƙaunace ka ba. To kada ka riƙa jin abin da ake sukan iyalinka na sharri, sai dai abin da idonka ya gani ka shaida da kanka da shi kake hukunci. Mu duba maganar abokanan gaba sa kai wa Aisha matar manzon Allah tsira da aminci sharri to the extent that har annabi ya kore ta a gidansa, ya ce da koma gidan babanta. Sharrin da aka musu da Safwan, ka duba irin kula da Safwan ne da baiwar Allah nan da kiyarin da ya mata har ya kawo ta, ko tambayan ta me yadda ta ajeji bai yi ba. Amma an samu makiyan Aisha su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka zaga suka ce Aisha ta yi zina da Safwan. Waɗanda suke gidan manzon Allah a ciki akwai wanda suka yi tari, ai Aisha ta yi zina. Ita ba a gaya mata matar manzon Allah, sai wata mace tsohuwa a dare ta shiga ta gaya mata ce ga abin da ake faɗa a kanki. Aisha da ke na kwana ban yi bacci ba. Ta ce manzon Allah ban yi bai ce ni ban sani ba, Allah ne ya sani. Kaga illar maganar makiya har yayi tasiri a zuciyar fiyayyen halitta. Ya kai ta gidan babanta, babanta ya ce sallah jam'i kunya yake ji da saboda gashirin da aka yi wa yarsa, annabi ya koro yarsa gidansa. Yace akwai cin mutunci. Allah ya Aisha tana zaune kuka take bara cin abinci, ta ce kawai innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Allah ya turo da suratul Nur tutula ila yawmil qiyama, yana kuɓutar da Aisha, yana yabo a kanta, wanda ita take da wannan matsayi har kira yake mata da al-mubarra'a min fawqi sab'i samawat, daga saman sama ta bakwai Allah ya kuɓutar da ita. To yau idan wani yayi matar ka irin wannan kazafin, in ka ɗauka Allah zai kawo hanyar wanke ta? A to amma addinin mu ya karanta da mu hanyar karɓar labari. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. So duk inda miji yake jin maganganun maƙiyan iyalinsa cikin ƴan uwansa ko ƴan uwanta, babu bincike ce a'a za ta yi kawai ya yarda, to zai wahala ya bata haƙƙinta kuma zai cutar da ita gobe kiyama, shi abin tambaya ne. Kar ka taɓa jin mai critics ke faɗa kan iyalinka, a'a, kai aiki da abin da idon kai gani. Amma in batanci ne, duk wanda ke kinka zai maka duk wani sharri a duniya ko zai mata dan ya bata ta. To yi ƙoƙarin aiki da abin da ya bayyana, tun daga matar manzon Allah an mata, in miji ne ga Annabi Musa alaihi salam an masa. So da wannan dole sai ka kiyaye, ka riƙa aiki da abin da ka gani. Na 27, almailu ila ra'ayiha ahyanan, ka riƙa karkatuwa zuwa ga ra'ayinta in ta dace. In ta baka shawari, kada ka ce kai shawarin ku nan kullun shirme ne, a ba haka. A riƙa ɗauka. Mun ga annabi ya ɗauki ra'ayin Ummu Salma radiyallahu anha a lokacin Hudaybiya, ya ce wa sahabbai su soke raƙuma, ba su yi baran sai ɓaci. Ya zo ya shigo gida yana complain, ya gaya mata, tace kai ne? Ya ce a'a. Ta ce ka je ka yi, in kai za su yi. Yana zuwa ya yi take da ikon Allah sahabbai suka yi, take suka yi. Kaga ta ba shi shawari ya ɗauka. To mu riƙa respect ra'ayin matanmu, ko da sun yi kuskure ka gyara mata, amma kar ka ce ke ba ruwan da ra'ayinki. Khadija ta ba shi shawari radiyallahu anha lokacin da aka fara wahayi gare shi, abu ya tayar da hankali, ya ga malaika kogon ya kai ikira'a, ita ta kai shi wajen Naufal, Waraka bin Naufal, ita ta kai shi tace mu je wajen sa, ya amince da shawarin da kuma ya amince je shi. Baka da lafiya nan sai je ka ga likita, sai ka amince.
Za ka yi tafiya, ta baka shawari, ina ga saboda kaza da kaza. In ta ba da hujja gamsasshiya, ka karɓa. In ta yi kuskure, ka ce na gode da shawarin ki, amma akwai kaza da kaza da aka ya dace na yi kaza, sai ka ajiye a gefe. Mu riƙa respecting ra'ayinsu. Da an ɗauki wata mummunar gaba da ƙiyayyar ra'ayin mata, sai a ce wai shawiruhunna wa khalifuhunna, wai har ma aka ce wai hadisi ne, wai ku shawarce su ku saba musu. Sai ka shawarce ka ce zan yi tafiya gobe, in ta ce eh kai, sai ka ce to ba zan yi ba. In ta ce kada kai, sai ka ce to zan yi. Wai ita kullum opposite za ka ɗauka nata. A ba jama'a, sai kai toggling whatever she advises you on. Ba daidai ba ne wannan. Na 23, na 29, at-tafriq bainaha wa bainal munafiqat. Iyalinka kullum kai ƙoƙarin raba tsakaninta da tsakanin matan banza. In dai ba za ta iya gyara su ba, to kar ka yadda da matan banza. Duk wata mace a cikin ƙawayenta, duk ƙoƙarinta, akwai na ƙwarai, akwai na banza. Wata na ƙwarai sun fi na banza, wata na banza sun fi na ƙwarai. In za ka bar duk wata mace ta zo gidanka ta keɓanta da dukkan da matarka, musamman da shiga nan ta yi awa 3, da shiga nan ta yi awa 3, in dai ba alkhairi ke kawo ta ba, kai bincike, a ja kunnanta ta gyara. In ba haka ba, rashin zuwan da shi yake alkhairi. Ai manzon Allah ya ga mana hadisi muttafaq alaihi, masal jalis salih wa jalis so ka hamil miski wa nafikh alkhair. So ne shine misali, duk mutum yana ɗaukan halin wanda yake kusa da shi. Dole ka iya ƙoƙari ka saka ido ka ga wanda suke tare da iyalinka ba na banza ba ne. In ka san ga wata ya bayyana ƙarar matar banza ne, tana kawo sharri, to ka yi ƙoƙarin gyara. Recently akwai wanda na zama da su da iyalansu a gidana, suka zo da iyalin da mata. Ɗayar haka wata ta zo gidan, ta shiga ɗakin wance, bayan ta fito sai ta shiga ɗakin ɗaya, sai ta ce wa ɗayar wance ta yi da wani, wani ko matsayin wa yake gare ta. Ina ji case ɗin mun kai kusan 12 na dare, bai kai sati guda muna magana a gidana akan ya za a magance. Ita kuma da sai ta dora, kuma ba kuwa ce ta zo da labarin kwata ba, da aka da ta ce a ita ba da sani ba, haka kawai ta kirkira. Haka aka yi haƙuri na sa suka yafi juna, suka rayu suka tafi. Ita wanda aka yi shirin ta ce tunda ta ce ita wannan zan ta ce dole ta yi kuskure, ta ce in ba ta yi kuskure sai ta kawo shaidu. Ta ce ta yi kuskure, wa ya gaya miki wancan ne? A'a, wane ne. Shikenan, to na yi kuskure, ki roƙi ta yafe, ta roƙa ta yafe mata, shikenan ya wuce. To irin waɗannan masu shiga gida akwai su, kai ma akwai irin wanda su kama matsala. Wata za ta zuwa kawai tsohuwa ce, musamman da san addini ba, sai ta zo gidanka ta ce iyalinka akwai goro, in amina akwai juice, babu. Sai ku zauna bautar maza ya kashe ku. Na je gidan yar Alhaji Falalu, mijinta yana bata kuɗin karya, yana bata kuɗin cefane, yana bata kuɗin kaza kaza, kuɗin cefane ma da yawa ki ba har ta rage, adashi hannu uku take ɗiba yanzu. Ita adashi ko hannu uku kina zaune ke ko hannu ne ba ki ɗiba. Irin waɗannan suna nan. Kana gidan za su kawo maka matsala. Na 29 shine ƙoƙarin ɗaukan kanka da iyalinka matsayi ɗaya ne, sai a wurin da shari'a ta ɗaukaka ka. Don Ƙur'ani cewa yayi ne wa sahibatihi wa banihi, ai sahiba ya ce, bai ce kanwarka ba. Wannan ɗaukan ta matsayin sahiba, kawa gare ka, yasa manzo Allah yake tsere da iyali. Haka yasa tafiya da sahabbai sai ya ce ku yi gaba muna zuwa. Suka yi gaba, sai ya ce wa Aisha mu gwada tsere, tana amarya. Suka buga tsere, ta tsere shi, sai ya shiru. Ashe ya mata dan kwanton bauna ne, ta dan ci abinci irin halin kwanakin amarcin nan. Yana cikin musabaka, in ka dan fita da iyalanka sai ka dan so wani dan abin sha'awa sai ka kawo gida. Manzon Allah yana da wannan kiyarin kula din. Aisha kwanaki kaɗan ta yi sai ta yi burbur, radiyallahu anha. Ran nan sun bi da ya ce to a sake, ana sakiya wuf ya mata fintinkau, sai ya ce to hadihi bitilka, an yi one one ba. Ya ce wancan ɗayan da wannan ɗayan yanzu an rama, ta ce ya lalle yanzu an yi duro. Shikenan. Haka zamantakewa. Na 30, addu'a, yin addu'a. Duk abin da zai taimake mu wajen mallakar iyali, bayan waɗannan ababe da za mu sai mun haɗa da addu'a. Mu riƙa miƙa ƙoƙon bara wajen Allah, don mata na da wahalar sha'ani. Yin addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Azwaj ɗin mata, in mace ta yi mijinta take nufi. Mu tsaya da wannan addu'a, tana da muhimmanci. Duk inda za mu yi addu'a, kada mu manta da cewa Allah ya sa fahimta ta shiga tsakaninmu da iyalanmu akan gaskiya. Wannan muhimmin abu ne addu'a. Wal ajiz man ajaza an du'a, gajiyayye shine wanda ya gagara yin addu'a. Hatta manzon Allah yakan yi addu'a Allah ya taimake shi akan iyalansa. Ka gane muhimmancin yin addu'ar, ka roki Allah, ka shiga cikin siffar bayin da Allah zai musu rahama. Al makhraj wal khatima, ko kuma al khatima na ƙarshe. Abin da yake na ƙarshe muhimmi shine a koda yaushe idan mun tashi aure, ga wanda ba su yi aure ba ko masu niyyan ƙari, to su yi iya ƙoƙari su riƙa kula da addini.
Wannan shine muhimmin abu, kula da addini. Na biyu, kada mu manta kullum a rayuwa mu gane burinmu ba duniya ba ne, lahira ne. Mu gane wannan. Na uku, iya da kyau mu karanta kissar aihuwan Imamu Abu Hanifa rahimahullah, zai taimaka mana wajen gane muhimmancin neman mace ta ƙwarai. Haka mu karanta kissar Julaibib, zai gaya mana muhimmancin neman miji na aure na alkhairi in za a aure. Babu lokacin kawo wasu, amma na bashi a matsayin assignment gare mu, kowa ya je duba kissar aihuwar Abu Hanifa rahimahullah. A wa'azin da na yi a Nijar mai suna "Mata ku kiyaye amanar Allah", na kawo kissar a ciki. Kissar Julaibib, wanda suka nemi ƙasar a shekarun baya, akwai ƙasar da na yi a Kano, na yi magana akan kissar Julaibib da tsawo. In mutane sun nemi ƙasar wannan, fa ni'ima. Allah shi daidaita tsakaninmu da iyalanmu akan gaskiya. Allah shi rayar da mu akan imani. Allah ya mana baiwa da mawadda da rahama. Allah ya mana baiwa da sakina tsakaninmu da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Allah ya kashe mu akan imani, kuma Allah ya tsunduma mu a aljanna. Burinmu shine mu rayu a nan tare, mu mutu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Wannan shine manufar, shine mu shiga aljanna tare. Gimbiyarka a duniya da zama gimbiyarka a lahira. Daskin gari ɗinki a duniya shine daskin gari ɗinki a lahira. Honorable ɗinki a duniya shine a lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq.
Ga kaɗan daga cikin tambayoyin da kuka rubuto, tun da yake abin da Bahaushe ke ce gadara. Malam, wannan mai tambaya na tambaya ne cewa wai idan mutum wani abu ya faru da shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wai zai shiga aljanna?
Qur'ani ya ce: alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, wa ulaika humul muhtadun. Allah zai musu rahama, akwai salawat, tsira a kansu, kuma Allah ya ce su shiryayyu ne. Sai dai ba faɗan kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da baki ba ne, sai dai mu faɗa da baki, mu yi itikadi da haka, kuma gaban mu su gaskata cewa lalle daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. In haka ya tabbata, muna mutum zaton alkhairi da tsira gobe kiyama, shine aljanna. Amma faɗa da baki wannan baya amfanarwa sai da aiki, kamar yadda malam mai risala ke faɗa, Shakki Rawani rahimahullah: fala yakmalu qawlul iman illa bil amal, wala qawl wala amal illa bin niyya, wala qawl wala amal wala niyya illa bi muwafaqati sunnah. Dole duk abu sai da niyya, sai da aiki, sai da imani, kuma sai da dacewa da sunna. Dole mu tara waɗannan. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai tambayar wannan ta biyu cewa ya halatta mata su yi ma 'yan uwansu mata wa'azi da tafsiri kamar yadda mu ma maza muka yi ma 'yan uwan maza wa'azi da tafsiri?
Babu laifi mata su karantar da 'yan uwansu mata. Aisha radiyallahu anha, matar fiyayyen halitta, tana karantarwa a rayuwanta. Har ma Urwa ke cewa: ma ra'aytu ahadan a'lamu bi kitabillah wala bi sunna wala bi farida wala bi shi'rin wala bi kaza wa kaza min Aisha radiyallahu anha. Ummu Ayman radiyallahu anha ana ce mata khatibatun nisa, saboda tana iya yi wa mata wa'azi. Yin wa'azi ga mata, ga mace yar uwarta, wannan daidai ne a shari'a, amma da sharadi kada a wuce gona da iri. Ya zama within inda ya dace a yi, a inda ya dace, kada a wuce gona da iri, kada a ɗauki yawo ya yi yawa, kada tafiya ba muharrami ta yi yawa. Ya zama dai wani wuri ne nutsatse, ko a gidanki ko a wani aji da yake ana kula da lafiyarku da kuma mutuncinku a wannan wurin. A wannan hali daidai ne a shari'a. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan mai tambaya na tambaya ne cewa wani ne ya auri mata, bayan wata 5 sai tana da ciki, sai ya ce ita ya shi wannan cikin ba nasa ba ne. Sai ita ma ta amince, ta ce eh, cikin ba nasa ba ne, ta ambata wani. Shi ma wani wanda ta ambata, shi ma ya amsa cewa cikin nasa ne. To bayan haka nan ta tafi ta aife cikin, sai wannan mutum ya ce to shi ka yana son matansa, wato miji na farko. Sai suka dawo suka sake aure, suna ci gaba, yanzu haka suna da yara biyar. Shine mai tambaya ke tambaya ya hukuncin wannan aure.
Idan bayan ta haihu suka sake sabon aure, auren ya halatta a shari'a, saboda wancan aure na farko daman babu shi. Na farkon in ya amince cikinsa ne, shi kenan. In bai amince ba, a iya yin DNA test. Ba zai ba da result with accuracy and precision ba, amma iya taimaka wajen evaluating Ɗan na wane ne da ikon Allah. Bincike ne na zamani da yake taimakawa wajen a iya ganewa. Idan ya amince ya ɗauki wannan bayan ta haihu ta gama komai, wa ulatul ahmali ajalahunna ay yada'na hamlahunna. In ta haihu ta gama idda, idan kana so za ka sake dawowa a sake yin aure, don wancan ba aure ba ne, ba a aure akan ciki. Yin aure akan ciki wanda suka ɗan yi sauƙi, akwai malamai biyu daga cikin magabata, amma kaulin su ana ga marjuhi ne. Amma akwai mutane biyu daga cikin malaman masaba da suke da sauƙi akai, amma nan ma ga wanda ya cikin ba ga wani ba. Ko a nan tarkuhu aula sai bayan ta yi, kuma ko su sun ce dan ba zai ci gadonsa ba, shi wanda aka haifa ta wannan hanyar, ko da ku sun yi aure, in ma shi ya cikin wanda ya aure ta. Wallahu ta'ala alam.
Malam yana tambaya yana cewa, ya mu'allim Isa Aliyu, jazakallahu bi khairin ya mu'allim.
Amin.
Indi tifilatun, ay ibnatun sagiratun allati sammaytuha Fatima, amma al'ana sammaytuha bi Humaira, wa qala an-nasu ay Aisha hiya allati summiyat bi Humaira la Fatima, hadha khata. Malam, fa idza sammaytuha ay da'atuha bi Humaira, hal fihi wuzr? Idza kana fihi wuzrun, qul li isman jamilan latifan lazizan allazi sammaytuha bihi.
Jazakallahu khaira. Taqabbal Allahu du'aaka li wa laka wa lakum wa li jami'il muslimin. أولا، ثانيا، أو امرأة التي سألت ذلك إذا كانت امرأة، لست أدري والأمر بيد الله. حقيقة هذا لا ينكر، عميرة هي عائشة رضي الله عنها كما سماها رسول الله بذلك الاسم. أما هذا لا يكون من باب الواجب على أن كل عميرة لا بد أن يكون اسمها عائشة، هذا ليس بواجب، ليس بواجب. يمكن أن يغير بين اللقب والاسم، هذا يجوز في الإسلام. لقب هذا كذا واسمه كذا، وهذا لقبه مثل لقب هذا واسمه غير اسمه، هذا يجوز في الشريعة، ليس بواجب. فإذا كان اسمها فاطمة ولقبتها أو لقبتها بعميرة، وهذا جائز في الإسلام إن شاء الله تعالى، هذا لا ينكر، هذا جائز. مفهوم؟ طيب. وأما إذا سألتني عن لقب آخر يكون كحسنى أو ما أشبه ذلك، هذا من أفضل الألقاب عند النساء، حسنى أو ما أشبه ذلك، هذا من أحسن الألقاب لهن. ودائما عميرة هذا لا يكون اسمها، إنما يكون إيش؟ لقبها. لكل إنسان، لكل مسلم، رجل أو امرأة، يمكن أن يكون له اسم ولقب ولقب والكنية. اسمه عبد الله ولقبه العثيمين مثل، أو وكنيته أبو محمد. كل إنسان له هذه الأشياء الثلاثة. فاسمها فاطمة ولقبها إيش؟ عميرة، والكنيتها، والأمر إليك، والله تعالى أعلم.
To, ‘yan uwa musulmi, kamin mu karanta tambaya ta ƙarshe, bari mu isar muku da wannan saƙo. Bayan ɗan hutun da aka yi na sati 4 a can da, kamin malam ya zo a ci gaba da karatu. To, bayan mun dawo daga karatu, satin farko aka nemi taimako saboda musuluntan wani mutum wanda aka kira shi Magaji Tutu a wancan lokacin. Saboda haka neman taimakon farko sai tafi wurin. To, ran da aka yi karatu na ranar 6 ga watan 11, sai aka samu naira 5,000 da naira 55. Ran da aka karatu na abin nan na 13 ga watan 11, sai aka samu naira 1,520. Ran da aka yi karatu na ranar 20 ga watan 11, sai aka samu naira 4,875. Ran da aka karatu na 27 ga watan 11, sai aka samu naira 3,565. Ran da aka yi karatu na 1 na 15, wato ga watan 1, wato saboda malam ya tafi aikin hajji, an dawo an samu wannan interval din na watan 12, sai aka dawo aka fara karatu ranar 15 ga watan 1. Saboda haka ranar sai aka samu naira 2,425. Sai kuma wanda aka yi ranar 22 ga watan 1, shine aka samu naira 3,160. Total an samu naira 20,000 da naira 600.
Wanda yake mun yi amfani da naira 2,000 domin sanarwa a gidan rediyo a BRC saboda wannan karatu, kuma yanzu muna da ragowar naira 18,600. Wannan yake ba mu labari cewa kun san darasinmu da muke gabatarwa a BRC, kun ji shiru. To wannan shiru ne na daga gurin ku ne, don idan wannan kuɗi ba zai iya ba mu damar mu ringa biyan kuɗin da ake gabatar da wannan darasi ba, sai dai ko ku canza hali ko kuma ya samu wani mutum guda ɗaya wanda ya ɗauka, to shikenan, muna da kaset yanzu haka aje a gurinsu, sai mu ci gaba da sakawa. Kuma hata shi janareton da muke da abun nan, ko shi ko ɗigon mai ba a saya ba dai wannan a tsawon wannan lokaci shine abin da aka tara. Saboda haka ya kamata ku gane, kada a ɗauka cewa kuɗi na nan suna taruwa muna abin da misusing da su.
Malam, insha Allah ba za a yi zata haka ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sai tambaya ta gaba, ita ma mai ita Balarabe ne ko Balarabe ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inni as'alullah an yahfizaka ya mu'allim. Amma ba hal yajuzu alwalimatu fil aqiqati kama yajuzu fil nikahi?"
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. هذه المسألة هي مسألة خلافية عند العلماء رحمهم الله تعالى. هناك من يرى جواز ذلك وهناك من يرى عدم جواز ذلك. من يرى جواز ذلك مثل شيخ ابن القيم الجوزي رحمة الله عليه في كتابه تحفة المودود لأحكام المولود، يرى جواز ذلك ويرى هذا من السنة. وممن يرى عدم جواز ذلك منهم شيخ محمد بن ناصر رحمة الله عليه، ويرى هذا من باب البدع أحيانا. أما القول الراجح والله تعالى أعلم بالصواب، إما أن يكون يجوز أن يطبخ الطعام ويؤكل في يوم العقيقة لشكر الله عز وجل بغير تسمية اسم الوليمة. يجوز أن يطبخ الطعام ويؤكل ويوزع بين الناس أو يدعو الناس ويؤكل بغير تسمية اسم الوليمة، هذا يجوز في الإسلام. مثل هذا فقد فعله أبو مسعود رضي الله عنه، أحد الصحابة رضي الله عنه، كما هو مقرر ومكتوب ومقروء في كتاب آداب المفرد للإمام البخاري رحمة الله عليه. فإذا ولد للإنسان فدعا إخوانه وأصدقاءه وطبخ الطعام وقدم إليهم من باب شكر الله عز وجل، فهذا يجوز من غير تسمية اسم الوليمة. المشكلة كلها تدور حول هذا الاسم، هل يجوز أن يسمى هذا الطعام طعام الوليمة أم لا؟ فإذا طبخ الإنسان الطعام وقدمه إلى إخوانه وأصدقائه فهذا يجوز إن شاء الله تعالى، ليس هناك مشكلة في ذلك. فأما إذا سمي بالوليمة فمن الواجب علينا أن نعلم فقد أمرنا وألزمنا باتباع رسول الله شبرا بشبر ذراعا بذراع، حتى قال الله عز وجل في حقه: وإن تطيعوه تهتدوا. فقد ولد أولاد لرسول الله، سبع أولاد، هل قام بمثل هذه الوليمة؟ لا. هل فعل أبو بكر الصديق مثل هذا؟ هل فعل عمر بن الخطاب مثل هذا؟ هل فعل عثمان بن عفان رضي الله عنه مثل هذا؟ هل فعل علي بن أبي طالب رضي الله عنه مثل هذا؟ لا والله. هم الخلفاء الأربعة. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ. فقد أمرنا باتباع رسول الله وباتباع الخلفاء الأربعة عند فقد سنته. لم يفعل أحد منهم مثل هذا، فهذا هو باب الإنكار. فأما إذا كان أن يطبخ الطعام ويوزع شكرا لله عز وجل فهذا باب واسع لا ينكره أحد من العلماء رحمهم الله تعالى. فقد فعل مثل هذا أبو مسعود الأنصاري رضي الله عنه كما ذكرنا أولا، والله تعالى أعلم.
To, 'yan uwa musulmi, waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin da zai samu daga cikin tambayoyinku. Malam, sai kamar yadda aka saba tambayoyi, addu'o'i, akwai wanda suke naka, akwai wanda suke nema a gurin mutane, akwai wanda suka ayyana matsalolinsu, akwai wanda ta ayyana cewa ita ba ta da aure, tana son kai mata addu'a Allah ba ta miji na gari. Akwai wani wanda yake cewa yana da yarsa ba ta da lafiya, wato kafanta ya sangare, maimakon kafan mara lafiyan ya yi zama gajere sai mara lafiyan ya fi tsayi.
Ta zama kamar kafan kangaro. Saboda haka yana roƙo dukkan yan uwa da kai malam, ai musu addu'a, ai ma wannan yarinya addu'a da fatan Allah ba ta lafiya, da dai irin su waɗannan akwai su da yawa bayan kai naka da aka yi maka.
To, wanda aka mun, Allah ya amsa mana gaba ɗaya. Addu'o'i na alkhairi da ake mana duka Allah ya karɓa. Ni da ku duka Allah ya kare mana imanin mu, Allah ya kare mu daga sharrin shaidan cikin abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, kuma Allah ya mana tarayya cikin rahamarsa gaba ɗaya. Waɗanda ba su da lafiya suke neman addu'o'i, Allah ya ba su lafiya, musamman wannan mara lafiya mai matsalar kafa, Allah shi ba ta lafiya, kuma Allah ya sa zakkan jiki ne. Bukatunmu na nesa da na kusa, wanda muka sani da wanda ya buya, mai daɗi da marar daɗi, muna roƙon Allah duka Allah ya mana tarayya wajen magance mana su. Ina ga sai mu dakata a nan. Idan Allah ya sa muna raye, Talata mai zuwa kamar yadda aka saba za mu ci gaba da Kaduna Rijal wa Nisa Haula Rasul. Bayan an yi shaksiya ɗaya insha Allah ta'ala ko zuwa biyu, akwai wata muhadara muhimmiya a gaba insha Allah ta'ala. Abin da muke fara, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.